Sakamakon tambayoyi da bayan Allah suka yi akan abin da ya shafi wasu maganganu da suka ji, suka jawo kansu da kunnansu, suka saurari wasu masu maganganu akan abin da ya shafi maulidi da wasu dai shubuhohi haka a kansa. To na ambaci a wani rubutu da ya gabata na taɓa yin sa in wasu lokuta. To wasu 'yan uwa suka nemi da za a samu dama da an ɗan bishi a karanta. To amma na maimakon hakan, mai yiwa dan ba mu labarin abin da ke ciki, sai mu karanto daga cikin littafai da suka yi magana akan wannan, ko 'yan maganganu kaɗan dai daga cikin maganganun malamai da suke mu'tabarai, musamman kuma malaman iya mazhabar Malikiya, ba wata mazhabar ba, musamman dai akan wannan matsalar. Wanda ya duba abin da na taɓa ambatawa ɗin akan wannan abin, la'alla ya same shi, shafi 18 ne akan, amma tun da turanci yake ba za mu bi shi da turancinsa ba, darasinmu na Hausa ne. Illa dai abin da aka ambata a ciki ɗin mu ɗan bibbi wasu wurare a ciki. Wasu littafan na zo da haka guda biyu, wasu kuma dai na ga lokacin ko an zo da su lokaci ba zai isa mu bibbi su ba. Amma abin da suka ambata ɗin ƙwarinsa yana cikin waɗannan da za mu karanta insha Allah ta'ala. Kamar da na ambata mana, asalin shi rubutun da nan a shekara 10 ne ashe da suka gabata, ba 15 ba, sakamakon wani bawan Allah da yake ana tattaunawa akan wannan matsalar a wani irin forum haka da ake na intanet. Wani bawan Allah yake ga cewa ana yawan maganganu akan maulidi, kuma shi kullum suka yake ji, sukan kuma daga malaman da ake cewa 'yan salafiya, ma'ana malaman almadrasa a salafiya wadda suke mai da hankali wajen bin ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tafarkin magabata na ƙwarai, sahabbai da tabi'ai. To su kuma suna ga wannan ba ita suke so su bi ba. Su sai ke cewa mai zai hana a kawo musu maganganun malaman mazhabar Malikiya? Wala Allah a ganinsa malaman mazhabar Malikiyan ba salafiyun ba ne. Wannan kuma shi ma wani kuskuren ne na fahimta. Su mazhabobin nan da kuke ji guda huɗu, mazhabar Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hambaliya, mazhabobi ne na fiqihu, ba mazhabobi ne na aƙida ba. Ta ɓangaren aƙida duk aƙida su ɗaya. Wanda kaga ya karkace to ba mazhabar Abu Hanifa ya bi ba in ɗan Hanafiya ne. Wanda kaga ya karkace ba mazhabar Imam Maliku ya bi ba in ɗan mazhabar Malikiya ne. Wanda kaga ya karkace a mazhabar Shafi'iyya to ba al-Imamu Shafi'i ya bi ba, wasu abubuwan suka bi. Kuma musamman saboda tasirin ilmul kalam da falsafa da suka shigo cikin dukan mabiya mazhabobin, wasu daga cikinsu sun tafi zuwa ga waɗannan irin ra'ayoyi da suka samu a falsafa. Shi yasa zaka ga mutum malikiyul mazhabi, sufiyul maslaki, ash'ariyul mu'taqadi, haka zaka ji suna cewa. Yawa, suna cewa su a mazhabar fiqhu yan malikiya ne, ko kuma ana zancen abubuwan gyaran zuciya to sufaye ne, su suna kan tasawufi. In kuma ana zancen abin da ya shafi aƙida to ash'ariyanci suke bi. To wannan karkashe-karkashen da suka yi wa kansu shine jefa su cikin wannan rudani. Da zai yiwu in suka bincika akwai ilimin yana nan a rubuce, ba ɓoyayye ba ne, su tsaya mutum ya zama malikiyul mazhabi fil furu'i, ya kuma zama malikiyul maslaki fi suluki, ba tasawuf ba. Maliku bai yi tasawuf ba, Imam Malik bai tasawuf ba, ya su akwai maganganun sa ma na sukan sufanci. Al-Imam Shafi'i shi ma haka. To sai kuma ya zama malikiyul mu'taqad har yanzu, saboda al-Imam Malik kana salafiyan qahtan Babin aƙida, bal maganganunsa suna cikin manya-manyan maganganu da aka assala suka zama usul da ake tafiya a kansu wajen inkarin biɗa. Shi sa maganganunsa suna da ƙarfi wajen hana biɗa. Na taɓa faɗa mana a nan cewa za ka ga duk mazhabobin nan guda huɗu ba wadda ta shahara wajen yaƙar biɗa irin Malikiya, kasancewar maganganun da aka ruwaito na inkarin biɗa daga Imam Maliku sun sa malaman mazhabar Malikiya sun damu da harkar biɗar da bayanin matsayinta da kuma yadda shari'a ta kyamace ta. Manya-manyan littafan da aka rubuta akan biɗa, galibin su za ga 'yan Malikiya ne suka rubuta. Babban littafin nan dai da kuka sani, littafin Al-I'tisam na Ash-Shatibi. Ash-Shatibi malamin Malikiya ne, yana cikin manyan malaman Andalus. Shekara ta 797 na ina jin ya rasu. Yana cikin manya-manyan malamai. Abin da ya rubuta na ka'idoji, principles da ake bi dangane da abin da ya shafi sanin meye biɗa, ya za a gane biɗa a tantance ta, ba wanda ya rubutu irin nasa a zamaninsa. Shi yasa duk wanda zai maka rubutu a zamanin yanzu akan meye biɗa, zai wahala ya yi daga farkon littafin nan ya kare shi bai ambaci al-Imam Shatibi ba, kuma dan mazhabar Malikiya. To an ka zo ka dubi, na kawo shi a cikin wannan, akwai littafin Al-Madkhal na Ibn al-Hajj, wanda duk ya karanta littafin Shehu Dan Fodiyo zai ji Shehu Usman Dan Fodiyo yana cewa qala fil Madkhal qala Ibn al-Hajj. Ibn al-Hajj ya faɗa a cikin Madkhal. To Ibn al-Hajj yana cikin malaman Malikiya karɓaɓɓu da suka yi magana akan biɗa, kuma yana cikin waɗanda suka sanya maulidi, wannan dai maulidi da ake zance, a cikin bidi'o'i. Ya ce munanan bidi'o'i ma waɗanda bai kamata ma a tsaya a saurari zancen su. Shi dai Ibn al-Hajj a cikin Madkhal ɗin, wannan dai Madkhal ɗin, ba wani Madkhal ɗin ba. To akwai irin su Alfakihani, shi za mu karanta maganarsa insha Allah, yana cikin juzu'in farko na wannan littafin da na kawo. La'alla kada mu cinye lokacin. Shi abin da na ambata ɗin, ina ga ba lalle wanda yake so ya karanta shi a turancensa, ba sai mun bi shi ba yanzu. Illa kafin in kawo waɗancan maganganun, dama asalin zancen dangane da Ibn Hajar al-Asqalani ne. Shi masu wancan magana yana cewa don me ga Ibn Hajar al-Asqalani yana zuwa maulidi a rayuwarsa, ya za a zo a ce kuma maulidi ba kyau? Ibn Hajar kuma kowa san matsayinsa a taimakon addinin Musulunci da rubuce-rubuce da ya yi, musamman harkar ilimin hadithi. Ba yadda za a kai harkar ilimin hadithi ka manta da Ibn Hajar, bal ilmomin ma koyarsu yanzu zai wa ɗalibin ilimi ƙarami wahala in ba da littafin Ibn Hajar ba. Hakanan sharhin Fathul Bari, wanda babu irinsa a sharhin Sahih Bukhari. To kaga ko ai abu ne da zai ja hankali a ce kamar wannan malamin kuma an same shi ya je gun maulidi, ko ba haka ba ne? Zai kawo tambayoyi. To shine shi mai tambayar ya kawo. To na kawo tarjama da tarihin shi Ibn Hajar, a ina aka haife shi, a rayuwarsa, na ɗauko kuma maganarsa. Amma inda aka samu matsala ita ce wannan maganar ta cewa yana zuwa maulidi ko ya yarda da maulidi, duk a cikin littafansa babu ita. Ba shi ya faɗa da kansa cewa ya je gun maulidin ba. Suyuti ɗalibinsa shi ne ya faɗi cewa shekuna ya je kaza, ya halarci kaza, ya halarci kaza. An fahimci abin? To sai na ɗauko maganar daga littafin shi Suyuti. Yana da littafi dama shi, Husnul Maqsid fi Amalil Maulid, sunan littafin Suyuti kenan. A cikin akwai littafin Alhawi lil Fatawi da aka tara na shi Suyuti, an tattaro na littafin gaba ɗaya na maganar maulidin, an cusa shi a ciki, yana ciki. Sannan littafi ne duk masu maulidi suna mai da hankali da shi. Kuma dama Suyuti a cikin abubuwansa dai dama ya fi karkata zuwa ga, duk da ilimin hadisi da ya yi da ƙoƙari, to amma yana karkata zuwa ga harkar tasawufi fiye da sauran wato malaman da suka dangana kansu ga hadisi. Duk da yake dai zaka ce a cikin malaman hadisi hakika ko wanda suka tasirantu da yawa da irin waɗannan al'amura na tasawufi da sauransu, amma tasirantuwarsu ba hujja ba ce akan cewa Yin abin da suka yi ya zama daidai, don duk abin da za a yi a rayuwar addini to dole ya zama yana da asali daga Ƙur'ani ko hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko aikin magabata waɗanda suka rayu a zamanin da ake kafa hujja da su. Waɗannan su Ibnu Hajar a shekara ta nawa da su? 852, 852. Shi Suyuti 911. Kaga an yi nisa can, an yi su Nawawi ma shekara ta 676. To in ka koma can baya fa, lokutan da ake yabawa ake iya kafa hujja da su, su ne fa zamanin sahabbai, karni na farko, karni na biyu. Ka gani, ba shekaru 700, 800 ba lokacin kafa hujja da malami ba ne. Yawwa, to na kawo maganar tasa gaba ɗaya shi Suyuti da tabbacin abin da ya ambata. To amma daga cikin abin da shi kansa ya ambata, shi Ibn Hajar ya faɗa ƙuru-ƙuru cewa asali min haithul asl, in ka duba asali, to bikin maulidi biɗa ne. Shi kansa Ibn Hajar ɗin da ya je maulidin haka ya faɗa. Sai da ya faɗi wannan sai ya ce amma kuma dai biɗa ce mai kyau. Amma sai da ya gama gamsuwa cewa biɗa ce, yawwa, sannan kuma sai yake faɗin cewa ai tun da dai za a karanta tarihi, za a karanta Qur'ani, za a yi yabo, to aka kalli iya aikin da ake, ba a kalli iya fikirar da asalin insha'in ba. Yawwa, to wannan kuma shine na ambaci ko na fito da wasu abubuwa da har yanzu ka duba littafin Az-Zurqani za ka samu shi ma ya ambaci wannan maganar. Az-Zurqani haka malamai suke cewa, ba Zarqani ba. Daga wannan magana ta Ibn Hajar na ciro wasu abubuwa da ya kamata mutum mai karanta ta yi ji su, abubuwa guda tara za ka fahimta. Na ce abu na farko, Ibn Hajar ya yarda cewa maulidi biɗa ne a cikin wannan zancen. Na biyu, cewa magabata duk ba su aikata ba, duk da bakinsa ya faɗi haka a rubucen, kai zan ce kamar da shi Suyuti na kalto daga wurinsa. Kuma sannan abin da ya sa ya yarda da ya yi shine abubuwan alherin da ke ciki, mana karatun Ƙur'ani, zikiri da ake yi, da ciyarwa da shayarwa, da dai haɗuwar mutane da zumunci. Yace waɗannan abubuwan su ya kalla, sai ce ai ba laifi. Sannan kuma daga cikin abin da ya taimakawa wannan abun ya samu gindin zama, wani abu da na taɓa ambata mana shi ma ba sau ɗaya ba a nan da darasin da muka yi na aƙida, da kuma har mun yi darasi in ba ku manta ba, musamman muka karanta littafin da yake mai da martani akan wannan tunani na cewa biɗa ta kasu kashi biyu, akwai biɗa mai kyau da biɗa mara kyau. Ina jin ba waccan ne ko? Ai mun karanta wannan magana har mun kurkushe ta. Yawwa, to daga cikin sababin da ya jawo irin su Ibnu Hajar suka yadda da su yi maulidin, wannan yaddan da suka yi na taqsimi yana cikin waɗanda suka yadda da cewa biɗa ta kasu kashi biyu, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Da ya ɗauki kullu bid'atin dalala, to dama kuma tun da ya kira shi biɗa, to da ba za shi ba, da kuma ba zai ba, kuma ba zai yadda da shi ba. To amma yaddar da suka yi na wannan kasawar shine ya jawo wannan. Haka kafin sa dama al-Imam an-Nawawi shi ma ya kuma duk mun karanta maganganun su. Sannan kuma mun faɗi cewa dama wannan rarrabuwar zuwa biɗa mai kyau da marar kyau, wannan ba shi da asali, alal aƙalla daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wato manyan magabata. Abu na biyar, cewa abin da ya sa ya yadda da asalin dalilinsa na yin maulidi, bayan magana cewa da wani abu mai kyau, ya yi wani kiyasi ne tsakanin maulidi da azumin Ashura. Sai ce yadda azumin Ashura yake, saboda rana ce ta yadda Allah ranar da Allah maɗauki ya ceci Annabi Musa da Banu Isra'ila, shi yasa in ta zagayo ake yin azumi. To tun daga wata rana tana zagayowa ana azumi, to me zai hana ranar fiyayyen halitta da aka haife shi ita ma ta zama ranar da za a iya wata ibada? Kun fahimci wannan abu? Wannan shine shi ake ce ma kiyasi. Yawwa, shine ake ce ma kiyasi. Yawwa. Abu na shida, ya faɗa kamar da shi Suyuti na kalto, ya ce shi ne farkon wanda ya wannan kiyasi. Shi Ibn Hajar ya ce shi ne farkon wanda ya kalli wannan hadithin Ashura, ya ce ya kamata a yi wannan kiyasin maulidi a kansa. Bai faɗi wani kafinsa ba, ya ce shi ne na fari. Na bakwai, ya ce ai Da maulidi da kuma ranar Ashura sun yi tarayya a wani abu. Wani abin da suka yi tarayya a kansa shine dukkan su rana ne na rana, kowace ɗaya rana ce ta nuna godiya ga Allah. Waccan godiya ga Allah akan tserar da Annabi Musa, wannan kuma godiya ga Allah akan halittar, ko in ce haihuwar fiyayyen halitta. Abu na takwas, cewa maulidi ya ƙunshi wasu abubuwa munana marasa kyau, wadda inda za a yi watsi da su to za ta zama bid'a mai kyau. Haka ya ce, inda za a kawar da waɗannan abubuwa, to yana ishara ne zuwa ga cakuɗin maza da mata da kaɗe-kaɗe da sauransu. A zamaninsa wanda yake zuwa ɗin ba a wannan, ya ai karatun ne sai su tashi sai su tafi. To kuma kun ga yanzu duk ba irin wannan, an cancanza abubuwa. To shi dai abin da ya faɗa kenan. Abu na tara, ya faɗa cewa tare da cewa babu wanda ya san takamaimai tantantacciyar ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa yaƙini, ranar dai Litinin ce, amma lissafin a cikin wata da kuma shi kansa watan duk akwai saɓani. An fahimci wannan? Don haka abin da yake akwai saɓani a kansa, yaushe za a sami yaƙinin a ce duk ranar 12 ga wata a zo a biki? Kaga kenan in baka da yaƙinin ranar 12 ga watan ne, to don me za ka zaɓi ranar 12 ga wata? Wasu ma cewa suka yi a watan Shawwal ne gaba ɗaya ma, ba zancen abin nan Rabiul Awwal ba. Yawwa, wasu kuma suka ce ma Sha'aban, wasu suka ce ma Ramadan, duka da saɓani. To kaga kenan wanne za a ɗauka, kuma wanne ne yaƙini, kuma wace rana ce za a yi haƙiƙanin maulidi? To waɗannan abubuwa guda tara na fito da su daga maganar da shi Ibn Hajar ya faɗa, ma'ana fito da hankalin mai karatu don ya ji su. Sannan na kawo wasu ƙa'idoji da malamai suka ambata, musamman Shatibi a cikin littafinsa Al-I'tisam da kuma su Al-Muwafaqat, dangane da abin da ya shafi ta ina ake ɗaukar addini asali. Wannan kuma ƙa'idojin galibinsu mun karanta su a wancan karatun da muka yi na wato maganar biɗa hasana da sauransu. Ina ga ba sai mun tsaya kansu ba. Banda wannan, na ya tsaya ne tarifin ita kanta mai biɗa, me ake nufi da ita, waɗanne abubuwa ne ko rukunai za su iya haɗa abin da za a kira shi biɗa, sannan da ƙa'idoji dai duka da malamai suka ambata. To kuma sai na fara da maganar Ibn al-Hajj da ya ambata. Ibn al-Hajj a cikin Al-Madkhal, a juzu'i na 2, a shafi na 11 zuwa shafi na 12. Na ga wancan makon wani bawan Allah ya zo da littafin Ibn Madkhal, na neme shi ban ganawa ba, a cikin kaya ya bata. Amma dai abin da yake faɗa a ciki yana cewa in maulidi zai kuɓuta daga abin da ake ce ma assama, shine kaɗe-kaɗe da raye-raye, shine assama wanda dai sufaye suke yi. In maulidi zai kuɓuta daga wannan, da kuma ya tsaya kan cewa a ciyar da iyali, a ciyar da abokai, a ciyar da dangi, shi kenan abin da za a yi a maulidi, in ji Ibn al-Hajj, ya ce to duk da haka sunansa bidi'a, kuma bidi'a ne. Naka abin da ya ɓata shi ba kaɗe-kaɗe ba ne, ba cakuɗin maza da mata ba ne, shi kansa sunansa maulidin biki a ware shi, Ibn al-Hajj ya ce bidi'a ne. Ya ce da niyyarsa kawai, ka yi niyyar cewa za ka yi maulidin annabi, ya ce ka aikata bidi'a. Ya ce domin ko wannan ƙari ne a cikin addini, baya cikin ayyukan magabata da suka gabata. Kuma sannan ya ce lalle bin magabata ku shine abin da yake mafi kyau. Ya ce kai ba wai mafi kyau ba ma, shine abin da yake wajibi akan dukkan mutumin da yake mai imani, wato shi ya fi akan mutum ya kirkiro wani abu da ya saba ma abin da magabata suke kai. Domin kuwa su ne mutanen da suka fi kowa biyayya ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kowa girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka fi kowa darajta shi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun riga duk wani ɗan adam aiki da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka kuma ba a taɓa ruwaitowa daga wani mutum ɗaya daga cikinsu Cewa ya taɓa yin niyya ma, niyya ba aikata maulidi ba, a'a, niyyar bari ya je maulidi, sai ya tafi bai samu dama ba. Ko niyya ba taɓa samun an ruwato daga wani daga cikin magabatan nan ya taɓa tsarawa za shi ba. Sai ce to mu kuma hanyar su za mu bi, in dai ta ishe su to mu ma ta ishe mu. Wani shine ƙarshen abin da Ibn Alhaji ya faɗa alƙalla dangane da wannan na fassaro mana. To ina ga mu je kan wani sharisi, sauran abin da ya ambata wanda da yake sha'awar rubutun da sauran bayanansa dai suna nan ya samu insha Allah ta'ala.